العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
A ci gaba da karatunmu na tafsir a yau Asabar, yau sabti, 24 ga watan Ramalana, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina tana da shekara 1444, wanda ya zamo daidai da 15 ga watan Afrilu, miladiyar Annabi Isa ibn Maryama alaihim assalam a Bethlehem, idan lissafin ya inganta, tana da shekara 2023. Idan ba a manta ba, a jiya mun shiga sabuwar sura, suran da ake kiranta Suratul Hashri ko kuma Suratu Banin Nadir. Waɗansu Yahudawa ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko da yake tun kafin zamanin Annabi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddara hijiransu da tattarowansu daga garuruwansu zuwa birnin Madina, a inda suka yada sansani, suka yi anguwa ta musamman tsakanin anguwansu da ƙwaryan birnin Madina, aka ce tafiyan mil 2 ne kacal. Suka yi manya-manyan ganuwa, da yake suna da kuɗi, suna da ƙarfin tattalin arziki, suka tara miyagun makamai. Amma abin da ya kawo su birnin Madina, saboda ko Allah zai kaddara annabi ko manzon da zai bayyana a ƙarshen duniya ya fito a cikinsu, su daɗa samun daraja da ɗaukaka duniya da lahira. Sai Allah Ta'ala ya kaddara annabin Baƙuraishe ne, kuma a Makka za a haife shi, a Makka zai girma. Iyayensa mutanen Makka ne asali, sai dai mahaifiyarsa ce mutumiyar Madina. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddara manzon Allah na ƙarshe, annabi na ƙarshe, wato zai zauna a birnin Madina a ƙarshe, a nan zai kafa gwamnati, ya tsara tsari mai kyau bisa dokokin Allah Subhanahu wa Ta'ala. To abin da ya faru kenan, sai waɗannan Yahudawa, duk da kasancewa da manzon Allah ya hijira daga Makka zuwa Madina, ya yi yarjejeniya da su domin a zauna lafiya, kuma kada wani ya yaƙi wani, kada wani ya taimaka ma wani ya yaƙi wani a cikinsu. Sun amince da wannan.
Shi yasa manzon Allah ya ainihin zauna tare da su a birnin Madina har zuwa lokacin da abin da ya faru ya faru na kisa na mutanen nan guda biyu, wanda manzon Allah ya tafi anguwansu domin neman taimako da gare su kamar yadda aka saba. Kuma dama a tsarin musulunci Allah bai hana ba. Su kuma suka shirya yadda za su yi igtiyali, wato na manzon Allah. Abinda ake nufi da igtiyali shine a kashe mutum ba tare da ya sani ba, bi ma'ana kisan gilla. Katlu gila shine a kashe mutum a tsara masa ba tare da ya san tsarin makirci ko ainihin dasisan da aka shirya masa ba. Wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan alamu na warware alkawari wanda suka ɗauka. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ba da dama ga annabi ya jefa tsoro a cikin zukatan waɗannan mutane. Annabi ya samu dama ya ba da umarni, aka samu wani jigo a cikinsu aka kashe su, aka karya lakonsu. Kuma manzon Allah ya tsare su na tsawon kwanaki 6. Allah ta'ala ya ba shi dama, dabinansu ma aka ce a sassare, a sa wuta ma a wani ɓangare domin hankalinsu ya tashi su razana. Kuma abin da ya faru kenan. Sannan daga ƙarshe suka ce sun miƙa wuya ga annabi, amma suna neman alfarma manzo Allah ya bar su. Sun yadda za su bar birnin Madina, za su tattara nasu ya nasu da matansu da 'ya'yansu da abin da za su iya tattarawa akan raƙuma kawai, su fita su bar birnin Madina, amma ba a yadda wani daga cikinsu ya ɗauki makami ba. Kuma suka yadda da wannan. Ba domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara haka ba, da fa ba za a iya da su ba, saboda mutane ne masu ƙarfi. Ko da yake Allah ta'ala ya ba mu labari ya ce duk ƙarfinsu ba su fi ƙarfin Allah ba. Shi yasa a farkon aya, a ƙarshen aya ta farko, Allah ta'ala ya ce wa huwal azizul hakim. Dama Allah ta'ala ya riga ya kaddara idan ba a fatattake su aka kore su aka yi musu koran kare ba, to Allah ta'ala ya shirya akwai azabtar wanda zai musu. To abin da ya fi musu sauƙi shine a yi musu koran kare su canza gari, wala Allah a cikinsu ko a cikin 'ya'yansu da jikokinsu za a samu waɗanda za su karɓi addinin Allah. Tunda ba wai ana son mutane duka su mutu suna kafirai su shiga wutan jahannama ko wutan hawiya bace. Sai dai wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda kuma Allah bai shiryar da shi ba, to fa ba za ka taɓa samun mai shiryar da shi ba, walan tajida lahu nasira. Saboda haka waɗannan Yahudawa na Banu Nadir, tunda sun warware alkawari, shine Allah ta'ala ya ba mu labari a aya ta biyu ga abin da ya faru gare su kamar yadda muka karanta. Wallazi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwal alhashr ma zanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunahum min Allah فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب. Shine kamar yadda muka yi bayani, ba domin Allah ya jefa tsoro a cikin zukatansu ba, da manzon Allah da sahabbai ba za su iya da su ba, saboda sun yi ƙarfi, sun tara makamai waɗanda suke miyagu. Ba kowa ne a wajen ya mallaki irin makaman da suka mallaka ba. Amma wa ƙazafa, sai Allah ya jefa fi qulubihim ru'ba, ya jefa tsoro a cikin zukatansu. Sai aka wayi gari da suka sadu da suka miƙa wuya, ya kuribuna buyutahum, suna rusa gidajensu saboda suna jin haushin kada su tashi musulmi su zo su zauna a wajen. Ba ƙananan mugaye ba ne, suna rusa gidajensu da kansu, kamar yadda Allah ya ce bi aidihim, da hannayensu, wa aidil mu'minina. Su kuma mu'minai da suka ga waɗannan Yahudawa suna rusa gidajensu, sai suka ce bari mu zo mu taya ku. Mutumin da ya kera gida, shin gidan sama ne ko gidan da aka sanya masa kayan alatu ne ko ma menene, in ya zo yana rusawa kafin ya bar gari, Tun da dama an ba su dama, an ce su ɗibi abin da raƙumansu za su iya ɗibawa. Kuma ka ga mutum ba zai iya ɗaukan gida ba. In ka ga an ɗauki gida a bayan doki ko raƙumi, to gidan kara ne, ba gidan gaskiya ba ne, saboda gidan gaskiya ba zai ɗauku ba. To don haka sai ya kasance saboda tsaban mugunta suka ɗauko ainihin fartanya da kuma gatarai, suna ta sassare gine-ginensu. Muminai ma sai suka zo suna taya su, domin su gwada musu cewa babu abin da ya dame su. Tun da suka ƙona waɗansu bishiyoyin dabinai da waɗansu bishiyoyi a bayan gari suka sassare, wannan ya gwada ba arzikinsu ba kuɗinsu ne yake so ba. Ya kamata su gane wannan. Saboda haka yukribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minina, da kansu suka kasance suna rusa gidajensu da hannayensu da hannayen muminai, amma bai yi suka rusa gaba ɗaya ba. Saboda me? Saboda sun riga sun shirya wa duniya. Ko a garinku ka duba ka gani, waɗanda suka yi manya-manyan gidaje, suka kamfaci filaye, suka yi concrete ɗin gidaje, yadda ka san sun shirya wa duniya kamar ba za su mutu ba.
Allahu akbar.
Sai kuma kana gani inda kake ciki mai yiwa ma wani bukka ne, wani bayan gidansa ya fi cikin ɗakin amaryanka, wani bayan gidansa ya fi falon babanka, domin a bayan gidansa za ka iya kwanciya har ka yi bacci. A bayan gidan za a samu talabijin, za a samu firij. A cikin firij ɗin nan kowane irin kayan marmari za a sa, ga duk iri daban-daban, ga wanda ka fi sani na kasera, duk za ka samu a ciki. Sannan ba mamaki a firij ɗin nan za ka samu dambun nama, ga dambun kifi, mai yiwa ma har da farfesun da ba zai ɓaci ba an ajiye, ga buredi mai laushi an ajiye. Saboda haka in ka shiga ko kwana da kwanaki kai a cikin bayan gidan masu halin nan, baka da matsala. Waɗannan idan ka shiga bayan gidansu sai ka ce sun shirya wato ma duniya, ba za su mutu ba. To kwatankwacin haka ne waɗancan suka yi, amma kuma suka zo suna rusawa da kansu da kuma taimakon bayan Allah muminai. Muminai sun taimaka musu ne ko sahabban Annabi sun taimaka musu ne domin saboda su gwada musu cewa abinda za su bari ba shine damuwansu ba. Kuma waɗansu malamai sun yi istinbati a nan, tunda ana ba mu labarin abin da ya faru ne a zamanin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ta'ala ya ce yuqribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minina. Wa ya gane isharan da nake so na fala? Ba mamaki wani ya tsinka yi wannan. Waɗanda suka taya Yahudawan Banun Nadir wurin rusa gidajensu sahabban Annabi ne, amma ba a faɗi sunayen wane ne da wane ne da wane ne ba, saboda waɗanda suka taimaka suna da yawa. Amma sai Allah ta'ala ya kira su muminai a nan. Yasa aka ce sahabban Annabi masu daraja ne. Akan ka zage su gara ka zagi iyayenka, ya fi maka kwanciyar hankali. Iyayenka ma ba baka dama ka zage su ba. Ko wani ya zage ka, aka ce ka danne zuciyanka. Akan karama da zagi gara karama da mari, don ya fi sauƙi. Tunda Annabi yana faɗa cewa min akbaril kaba'ir an yasubba rajul walidai, yana daga cikin mafi girman kaba'irai mutum ya zagi iyayensa. Qalu ya Rasulallah, wa kaifa yal'anu rajul walidai ko yasubbu rajul walidai? Yaya mutum zai zagi iyayensa ko ya la'ance su? Sai Annabi ya ce ayya, saboda an sani gaba da gaba ka zo ka zagi mahaifinka ko ka zagi mahaifiyarka, to wannan sai dai idan kanka ya kunce, kai dan wuiwui ne. Duk wanda kansa yake wui wui wui, komai ma zai iya yi. To don haka shi yasa suka yi tambaya, don abin akwai mamaki. Sai aka ce wani ya zage ka, sai ka tashi sai ka rama. Idan ka rama, ya zagi babanka, ka zagi babansa da mamansa, to wannan zagi kowa zai koma wato kan iyayensa ne. Bi ma'ana wanda ya zagi babanka ya zagi babansa ne, Idan ka rama, ka zagi babansa, ka zagi mamansa, domin wajen rama ko mutum ya fi hucewa da yawa, ya fi karawa, tun da kasancewa albadi wa zalim. To ka zagi babansa, ka zagi mamansa, to iyayenka ne duka biyu ka haɗa. To shi yasa aka ce yayi taka tsantsan. Shine muke ce ma za ka iya haƙuri ba, to mu kuma muna faɗa a gefe shine gara karama da mari ya fi maka sauƙi. Tun da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira waɗannan sahabbai mumini, to kai ka yi kaɗan ka kushe su, kuma kai ka yi kaɗan ka wulaƙanta su, ka yi kaɗan ka wulaƙanta su ko ka ƙasƙantar da su, saboda sun riga sun samu wannan matsayi a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Ko kai yanzu idan ka zo ka ce mumini ne, ko ɗan liman ne kai, ko liman ɗin ne ya ce shi mumini ne, za mu ce a'a, saboda qalatil a'rabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Abinda Allah ya ambata kenan. Saboda haka ko liman ya zo ya ce ai ni mumini ne, ko alaramma ya ce shi mumini ne, a'a, ka tsaya kai musulmi ne, mun yadda da wannan, amma imanin ka tsakaninka da Ubangijinka. Ina fata an gane. Yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin fa'tabiru ya ulil absar. Sai Allah ta'ala ya ce ku lura ya ku masu basira, ku lura da darussa da yawa. Darasin da ka gane ana son ka lura. Duk wanda ya bunƙasa ba zai fi ƙarfin Allah ba. Idan ya ce ya fi ƙarfin Allah, to ka ba shi lokaci. Idan Allah ya maka tsawon kwana, za ka ga ƙarshensa da ko menene kuwa yake takama. Sannan kuma duk wanda ya riƙe Allah baya faɗuwa. Duk rundunan da suka taru domin su yaƙe shi, sai Allah ya taimake shi, ya karya su gaba ɗaya. Yasa aka ce fatabiru ya ulil absar. Amma a gurguje, malaman usulul fiqh suka ce wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yake gwada wato a rinka amfani da itibari, lura, wajen yanke hukunci ko fitar da maqasid na ainihin a shari'a al-islamiyya, manufa na shari'ar musulunci. Wannan shi yake tabbatar da cewa akwai kiyasi, ana iya amfani da kiyasi wajen zartar da hukunci na musulunci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fatabiru ya ulil absar. Kuma kowa ya sani kiyasi yana mataki ne na huɗu daga cikin matakai na ainihin wato dalilai ko foundation, usa masadir na ainihin shari'a na musulunci. Idan ka ce Qur'ani, za ka ce hadisi, za ka ce ijma'i, na huɗu sai a ce me? Sai a ce kiyasi. To yana ɗaya daga cikin dalilai na kiyasi, fa'tabiru ya ulil absar. Sai kuma Allah ya ce me?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da ba mu bayani, ya ce walaula, ba domin an kataba Allahu alaihimul jala'a, Allah ya rubuta musu janyewa da koran karen nan da za a musu ba daga birnin Madina, su wannan kabilan Yahudawa na Banu Nadir, ya ce la'azabahum fi duniya, wallahi da ya azabtar da su a nan duniya, a nan birnin Madina. Saboda haka daman suna da abubuwa guda biyu da suke jiransu: akwai kora, akwai azaba. Tunda kora ta zo, to za a ɗaga musu kafa akan azaba. Wala Allah a cikin su a samu waɗanda za su karɓi musulunci daga baya. Amma ba domin wannan kora ba, aljala, la'azabahum fi duniya. Amma duk da haka, idan suka ci gaba da taurin kai a inda suka je, Khaibara ne, ina ne suka je suka zauna, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walahum fil akhirati azabun nar. Lalle ranar takin alkiyama a lahira suna da azaban wuta, saboda addinin su Allah ta'ala bai yadda ba. Tunda aka aiko manzon Allah, to an riga an gama komai. Duk wanda yake da wani addini, ba Yahude ne, ba Nasare ne, Bamajuse ne, arne ne, kowane irin kafiri ne da mushriki, to dole ya dawo ya bi addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan bai karɓi wannan ba, to makomansa za ta kasance wuta ce ranar takin alkiyama. Zalika, me yasa Allah ta'ala ya yi musu wannan, aka kore su fata-fata, kora ta wulakanci, suka bar sauran dukiyoyinsu ba za su iya ɗaukawa ba, suna ji suna gani suna lalata abin da suka mallaka, gashi an zo an musu koran kare, ko kuma azaba tana jiran su da ba a musu koran kare ba? Saboda ne? Zalika bi annahum
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب.
Zalika, dalilin da yasa Allah ya musu haka, bi annahum shaqu Allah wa rasula, saboda sun saba wa Allah da manzonsa. To wannan shi yake gwada cewa in ka saba wa Allah, kowanne irin wulakanci zai iya samun ka duniya. Idan ka saba wa manzon Allah, kowane irin wulakanci zai iya samun ka duniya. To sai a yi a hankali. Kuma duk wanda ya saba wa Allah ya saba wa manzon Allah, duk wanda ya saba wa manzon Allah ya saba wa Allah. Domin za mu samu aya nan gaba, Allah Tabaraka wa ta'ala ma ya ambaci matsayin manzon Allah ne, bai ma ambaci ainihin matsayin shari'ansa ko littafinsa ba, sai na manzon Allah kawai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin a gwada mana cewa duk wanda ya bi Allah to zai bi manzon Allah, duk wanda ya bi manzon Allah to ya bi Allah ne, babu wani bambanci. Zalika bi annahum shaqu Allah wa rasula, innama fa'ala Allah bihim zalik, dalilin da yasa Allah ya musu haka, wa sallata alaihim rasula, ya sallada manzonsa a kansu, wa ibadahu almu'minin, da kuma bayansa mu'minai, li'annahum khalafu Allah wa rasula, saboda sun saba wa Allah ne da manzonsa. To aya ma ta riga ta faɗa, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Saboda haka duk wanda ya saba wa umarnin annabi, to fitina tana iya samun sa a duniya, ta jarrabawa ko ta musiba ko ta bala'i, Allah ya kare mu. Sannan kuma ranar tashin alkiyama ga kuma azaba mai raɗaɗi, Allah ya tsare mu. To waɗannan ma su ma sun saba wa Allah ne da manzonsa. Wa kazzabu bima anzalahu Allah ala rusulihi, kuma suka karyata abin da Allah ya saukar wa manzanninsa, almutaqaddimina fil bishara, musamman manzannin da suka shuɗe na busharorin da yake cikin littafansu, Yahudawa ne ko Nasara, bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da annabi Muhammad, wa hum yarifuna zalika, alhali sun san waɗannan ayoyin kuma sun gane su, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yadda suke sanin ƴaƴayensu da suka haifa. Wala an ambata mana waɗansu surori a can baya. Ba Yahude in ya ga annabi wanda ya san littafinsa, yakan gane cewa shine manzon Allah na ƙarshe, kamar yadda idan ɗansa ya ɓata yakan gane ɗansa bayan ya ɓata. Idan kana tare da ɗanka ya ɓata, aka ce an je an samo shi, ka zo ka duba wannan ko ɗanka ne ko ba ɗanka ba, yana da wahala ka zo kana ta dudduba shi haka kana ce kai baka gane ba, shin ɗanka ne ko ba ɗanka ba, yana da wahala. Sai dai ya yi shekara da shekaru, daman ya fi ɗan feret, yanzu kuma ya dawo na murjeje kamar doya, ko kuma a ce ya samu matsala, an masa rauni a ko'ina, to wani ba zai iya ganewa da wuri ba. Amma dai wajen tsawo da wajen faɗi da wajen menene za ka iya ganewa. Ko kuma ya fara ruɓewa ko ya fara lalacewa, kine ba za a iya ganewa ba. Wannan idan gawansa kenan. Amma yana da wahala a ce kana tare da 'ya'yayenka su ɓata, sannan kuma a samo su ka ce kai baka gane su ba, 'ya'yanka ne ko ba 'ya'yanka ba. Sai ka ce kana cikin hajijiya. Wanda yake cikin hajijiya ne ba zai iya ganewa ba. Saboda haka Yahudawan nan sun san annabi sarai, idan sun gaishe sukan gane manzon Allah ne na ƙarshen zamani sarai, kuma sukan gane ɗan aiken Allah ne, sun sani ƙwarai, amma kuma duk da haka suka saba masa. Yasa Allah ta'ala ya ce wa man yushaqillaha, to kaga nan kuma sai ya ambaci sunan Allah, bai sake ambaton sunan manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda ya waɗansu wurare. Waɗansu wurare kuma idan ya ambaci sunan Allah da manzonsa, to zai sake maimaitawa.
Ya ayyuha allazina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli. Amma ba ce wa ila ulil amri minkum ba, ko wa ulil amri minkum ba, ba ambata ba. Ku yi da'a wa Allah, ku yi da'a wa manzon Allah da shugabanni daga cikin ku, matukan ba su kauce wa Allah ba. Amma idan an samu jayayya da husuma, to kuma yadda al'amari zuwa ga Allah da manzonsa, ba ce ku koma zuwa ga wajen waɗancan shugabanni ba, saboda garanti littafin Allah, sannan garanti hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma ba ce wa ulil amri ba, saboda wani lokaci shugabanni tun da ba masumai ba ne, za a iya samun kurakurai daga gare su, yasa ba sake jaddada su ba. A nan kuma aka ce zalika bi annahum, saboda su waɗannan Yahudawa da makamantansu, shaqullaha wa rasula, sun saba wa Allah da manzonsa. Wa man yushaqillaha, duk wanda ya saba wa Allah, to ka kai a tunaninka sai ka ce wa man yushaqillaha wa rasula, duk wanda ya saba wa Allah da manzonsa, to sai ba ƙara wa rasula ba, don a gwada maka duk wanda ya saba wa Allah ya saba wa manzon Allah, duk wanda ya saba wa manzon Allah ya saba wa Allah. Don ba yadda za a yi ka raba su. Idan ka ce la ilaha illallah, ka soke Muhammadu Rasulullah, to ka riga ka faɗi warwar. Haka ma ba zai yi ka ce ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, sannan kuma wajen ashhadu an la ilaha illallah ka janye, ba zai yiwu ba. Musamman waɗanda suke zuwa wajen bokaye ko masu tsafi, domin sun soke na farko ne kamar sun yarda da na biyu. Sannan yan Kala Kato sun kuma sun yarda da na farko ne sun soke na biyu, ba zai taɓa yiwuwa ba, sai ka haɗa su. Dole idan ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ko kiran sallah ne ko ta da iqama, da ka ambaci wannan Allah shine na farko, sai kuma ka ambaci manzon Allah. Ka taba jin kiran sallan da za a yi ko ta da iqaman da za a yi, a zo a ce ashhadu an la ilaha illallah, sai kuma a tsallake ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, sai a ce hayya ala sala? To waye koyar da sallan inda haka ne? Hayya alal fala. Gaba ɗaya kiran sallan ma da iqaman waye koyar? Saboda ba kiran sallah da iqama cikin Qur'ani. Kuma duk wanda ka barki da Qur'ani zalla, ka ce masa ya zo ya yi maka sallah hamsu salawa katabahunna Allahu alal ibad, waɗannan salloli guda biyar, ya zo ya gwada maka yadda ake yi, wallahi in bai karanta hadisai ba bai isa ba. Sai dai kawai ya zo ya yi addu'a, domin as-salatu addu'a, abin da ake nufi da as-sala shine addu'a, ayi addu'a kawai. To addu'an ma manzon Allah bai barka ba sai da ya koya maka yadda ake addu'a. Ka ji magana. Yasa ba inda za ka bi ka kauce wa hadisan Annabi ka tsira, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan mun kawo misali da sallah ce kawai. Azumi, duk da kasancewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi bayanin da yadda yake azumi, kuma ya ɗan yi takaitaccen bayani ko muhimman bayanai, amma wane ne ya yi azumi aka koya da gare ki a aikace? Manzon Allah. Wajen bayar da zakka, wane ne ya bayanin zakka dalla dalla? Manzon Allah. Wajen aikin haji, wane ne ya aikin haji dalla dalla sahabbai suka koya da gare ki? Manzon Allah. Ya ce ku zo anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da ami hadha. Ya ce ku koyi aikin hajin ku da gare ni, ba mamaki bayan wannan shekara ba za mu sake haɗuwa da ku ba. Kuma aikin hajin Annabi na ƙarshe kenan, kusan shine na farko, shine na ƙarshe. Yasa mutane da yawa, har da waɗanda bai san su ba, duk sun kasance a cikin sahabbansa, sun ga aikinsa kiri-kiri. Kaga wani ikon Allah, haka Allah ya kaddara masa. Saboda haka wa man yushaqillaha, duk wanda ya saba wa Allah, sannan kuma wajen fassara wa rasulahu, da manzonsa, inda ka saba wa Allah da manzonsa, sai Allah ya ce me? Fa inna Allah shadidul iqabi, lalle Allah mai tsananin uquba ne, mai tsananin azaba ne duniya da lahira. Sannan sai aka ci gaba da ba mu labari waɗannan dabinan da aka yanke. Kun san wani abu ne wanda yake ba saba ba, in aka je yakan mutane ba a yanke bishiyoyinsu.
Ba a kona gonakansu, ba a sassare dabbobi. Amma a wannan karon sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba da dama, ya ce a yi, sai dai kuma yin da Allah ya ce a yi, bai ce a yi gaba ɗaya ba. Shi ne ake ta magana, ya za a yi annabi ya zo ya sa a tsare kaza kaza, a tsare dabinai? To shi ne Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya saukar da aya. Tunda ayi annabi wa ma yantiqu anil hawa, wa kadhalika la yaf'alu anil hawa. Annabi baya furuci bisa son ransa, sannan kuma baya aiki bisa son ransa. Duk abin da ya aikata, to da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Shine Allah ta'ala ya ce ma qata'tum min linatin.
ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين.
To lokacin da ake ta maganganu, shine Allah ta'ala ya saukar da wannan aya, ya hutatar da manzon Allah kuma ya hutatar da ainihin sahabbansa. Wani lokaci idan ka zo ka yi abu, mutane za su yi ta maganganu, amma in kana da hujjan ka, ba abin da ya dame ka. Saboda in ka je lahira ma hujjan kenan za ka kawo. In ka fahimci hujjan da kyau, shi kenan, in ka je lahira baka da matsala. Amma in baka fahimci hujjan da kyau ba, ko akwai son zuciya, in ka je lahira za ka yi bayani. A nan Allah ta'ala ya kare manzonsa, ya kare sahabban manzonsa. Me Allah ya ce? Ma qata'tum min linatin, duk abin da ka yanke na ainihin bishiyan dabinai, saboda su suka fi yawa a birnin Madina. Kuma har yanzu idan ka je, babban alaman da zai gwada maka ka iso birnin Madina, wato bishiyan dabinai, ba kamar birnin Makka ba. Don haka idan ka je za a shiga Makka, kai ta zazzare idonka, ko idan za a shiga Jidda, kai ta zazzare idonka, ko idan za a shiga birnin Madina, kai ta zazzare idonka, za a ga bambanci. Saboda akwai waɗansu dabinan ma da suka yi su, ina kyauta zaton kamar dabinan technology ne, saboda yanzu abubuwan ci gaba sun zo sun yi yawa, da suka yi manya-manyan hanyoyinsu, suna da hanyoyi barkatai na fitan hankali. Domin idan ka je ƙasan Saudiya ka yi yawo, ba ƙasan Turawan da za ka je kana buɗe bakinka har yawu yana zuba saboda tsaban kallo. Ba ƙasan Turawan da za ka je kana jin mamaki. To suna da hanyoyi da yawa. To a tsakiyar hanyoyin sai suna tsagawa, suna sa dabinai, ko a gefe sai ga dabinai, ina jin ko na lantarki ne ko kuma na roba ne aka yi su. To amma kuma in kana yawo a waɗansu wurare a birnin Madina, hatta gonan dabinai, lambun dabinai ɗin za ka gani da bukkoki da gidaje irin na ƙauyawa a cikin lambuna. In kana so ma kana iya shiga ciki ka sayi dabinon da za a tsinko maka daga sama, domin ka zo ƙauyen ku kana ba da labari. In ka ga dama za ka yi yin haka. To a Madina za ka gani birje, amma ban da Makka kuma ban da Jidda da waɗansu yankuna daga cikin ainihin yankunan Saudi Arabia. Saboda haka waɗannan dabinai da aka yanke na ƙabilan Banu Nadir ko na Yahudawan Banu Nadir, Allah ta'ala ya ce, ma qata'tum min linatin, duk ainihin bishiyan dabinon da ka yanke, aw taraktumuha qa'imatan, ko kuka batta a tsaye ba tare da an yanke ba, ala usuliha, a bisa ainihin ƙasanta, wato fa bi iznillahi, kun yi haka ne da izinin Allah. Saboda haka duk wanda aka yanke da izinin Allah, barna ce, amma Allah ta'ala shi ya ce ayi haka. Sannan wanda aka bari shi ma an bar shi ne da izinin Allah, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya ce ayi haka. Wali yukhzi al-fasiqin, kuma Allah ya yi haka ne domin ya kaskantar da fasikai, domin ya wulaƙanta su. Waɗansu fasikai, al-fasiqina al-muradu bihim su ne al-yahudu, waɗannan Yahudawan Banu Nadir da kuma waɗanda suka kwaikwayi ɗabi'u irin nasu. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kawo ma waɗannan Yahudawa wannan al'amari, to dai sun haƙura, sun kama hanya, sun koma Khaibara, waɗansu daga cikinsu sun koma ƙasan Siriya. Wannan fatattaka ta farko kenan. Zamanin Umar ɗan Khattab, shi kuma sai ya zo waɗanda suke Khaibara ya daɗa koransu gaba. Nan an ce li awwalil hashiri, to akwai li akhiril hashiri kuma. Amma shi a zamanin Sayyidina Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu abin ya faru. To amma dai na zamanin Annabi shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba da labari a nan. Kuma wani abin mamaki, Bayan waɗannan mutane sun fita, sun ɗibi abin da za su iya ɗibawa, tunda suna da dukiya mai yawa, to sun bar dukiyoyi masu yawa. To wannan dukiyar da suka bari, ya za a raba ta? Ganima ce? Sai idan an yi yaƙi da takwabi an zubar da jini, abin da aka samu ake kira ganima. Kyauta ce wannan, hadiyya ce. Ana zaune lafiya akan ɗauko kyauta a baka. Kuma annabi ana baki kyauta yana karɓa. Ko wanda ya bada annabi kyauta ba musulmi ba ne, manzon Allah yakan karɓi kyauta, sai dai kuma wa yusabu alaiha. Annabi idan an masa kyauta to yakan samu wani lokaci sai ya rama. Duk kyautan da kai wa annabi to zai rama, ba wai ya sake mayar maka da wannan ba, a ya karɓa kuma yakan yi amfani da kyautan, amma kuma sai ya biya ka ta wata hanya daban. Shi yasa a musulunci aka ce kyauta kashi biyu ne. Mutumin da zai ɗauki kyauta ya baka, wannan tsakani da Allah kenan. Yanzu kamar alaramma ya dunkulo 10,000 ya ce akara maka Allahu ga wannan, ni ko sai in karɓar sa aljihu nan ce alhamdulillah. Amma fa ba lallai ne kuma wata ranar an zo sallah ba shi ɗani ba. Zai ɗauki kyauta ya bani saboda Allah ya bani kyauta. Sannan kuma ni zan iya ɗaukan kyauta in ba da alaramma. Abin da ya sa na ba da alaramma kyauta, daman na hango mai yiwa yana kiwon kaji ne, wanda ya tashi raba kajin nan to ni ma dai ya dube ni kada ya manta da ni. Wannan babu laifi in ka yi irin wannan, sai dai mafiya yawa mutanenmu na karkara na ƙauye su ne suke irin wannan kyauta wa mutanen birane. Idan mutum ya kai wani matsayi ba a son ya yi kyauta domin a biya shi. Wala tamnun tastakthir, an hana annabi haka. Amma in kai kyauta wa annabi, shi kuma yakan yi ƙoƙari ya biya. Yanzu don sallar nan sai wani ya riko kajinsa na filani guda biyar ya kawo maka lafiyayyun zakaru, ya haɗo da ainihin kuka da aka daka ta mai kyau, ga kuɓai wanda aka daka mai kyau, sannan ya haɗo da busasshen karkashi aka haɗo maka, sannan kuma ya samo wani bandansa na kifaye ya kawo maka. Tsakani da Allah, kana zaune a dogon gida ko gidan sama, kana hawan mota, mutumin da yake hawan keke a ƙauye sai ya kawo maka waɗannan, kuma yanzu dan sallah. To me yake nuna maka kenan? Tun da yanzu an zo dan sallah, me yake nuna maka kenan? Bai yi laifi ba. Sai ka yi kiyasi, zakarun filani guda biyar ya kai naira kaza, da kekkiyar kuka ta kai naira kaza, da kekkiyar kuɓaiwa ta kai naira kaza, bandan kifi ya kai naira kaza, sannan busasshiyar karkashi ta kai kaza, duk an haɗo maka, mai yiwa har da waken miya irin kanan naɗe ya kai kaza. To sai ka yi lissafi, ka ga riga da wando da babbar riga da hula da takalmi za ka bashi da 5,000 kulin mota. Saboda a ka'ida an ce idan ka bashi kyauta bai kai abin da ya kawo maka ba, idan ya fita ya je ya duba ya ga abin bai masa ban, ya dawo yana iya cewa ya fasa. Sai ko ka yanka zakaru an ciniki. Don haka duk abin da aka samu ta hanyar kyauta to ga yadda ake samu, ko kuma hanyar sadaka, annabi baya cin sadaka, ko kuma in an kawo ta hanyar zakka, ga yadda Allah ta'ala ya ce a raba zakka. Idan ganima ce ma ya faɗi ga yadda za a raba ganima. Idan gado ne, ga yadda aka ce a sarrafa gado. Idan kasuwanci ne, mallakan mutum ne, idan ya mutu wasiya, yadda ya ce a yi masa wasiya haka za a aiwatar. To amma ya sai ga wata dukiya an same ta ba tare da an sha wahala ba. Kawai annabi ya ce sahabbai su fito ne, kuma suka fito. Abinda ma ake magana, annabi shi kaɗai yake kan raƙumi, duk sauran a ƙasa suka fito. Kuma zaman da aka yi na kwana 6 ba wani yaƙin da aka yi. Amma da Allah ya jefa tsoro a zukatansu suka tsorata, su da kansu suka ce sun sallama unguwan gaba ɗaya. Kaman a ce duk gari ne GRA, mutanen GRA su ce sun sallama GRA. Don akwai abin da yake ɓantaruwa, akwai abin da ba zai ɓantaru ba.
Saboda haka shine sai aka ce, to ya za a raba wannan, tunda ba ganima ba ne, ba kuma gado ba ne, ba kyauta ba ne, ba sadaka ba ne? Menene sunan wannan? Shine fai'u. Shine Allah ta'ala ya ce, wa ma afa Allahu ala rasulihi.
وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير.
To shine Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya saukar da hukunci kwatankwacin ganima. Lokacin da aka yi yaƙi aka samu ganima ta farko, ba san yadda za a raba ta ba a yaƙin Badar, shekara ta biyu bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa aka samu jayayya tsakanin dattawa na sahabbai da samari na sahabbai. Samari suka ce su suka yi yaƙin nan, suka shiga lungu ko ina, lungu da lungu, su suka yi fi bala'i a wannan yaƙi na Badar, shi yasa aka ci nasara. Dattawa kuma suka ce, ai wannan hurhuran da kuke gani, wato ba kan wallasa ba ne, ba mutumin da zai leƙo hurhuran nan ya ce zai yi wani gigigigi, yana da wahala. Ba domin mun tsaya mun tare muku ba, da yaƙin ma ba za ku iya ba. Shine aka kama jayayya, aka zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi kuma manzon Allah baya da wani hukuncin da zai yi, domin a lokacin ganima ta farko kenan da aka samu. Shine Allah ta'ala ya saukar da Suratul Anfal, ya yi cikakken bayani kamar yadda ayoyin Suratul Anfal ta yi bayani dangane da abin da ya faru a yaƙin Badar. In ka ɗebo waɗansu ayoyin, ka ɗebo ayoyin Suratul Ali Imrana, Ali Imrana ko da yake tafi karkata ga yaƙin Uhudu, haka dai kamar yadda Suratul Tauba ta yi magana kan yaƙin Tabuka, to haka surori suka yi ta bayanai. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da aya, ya ce to dai wannan qulil anfalu lillahi war rasuli, wannan dukiyanta Allah ce da manzonsa kawai. Sai aka tsaya a nan. To duk abin da aka ce na Allah ne da manzonsa, kaga kowa baya da bakin magana. Ko dattawa ba ku da bakin magana, ko ma samari ba ku da bakin magana. To ya kamata fa mu gane, ba yadda za a yi a cikin community, a cikin al'umma, shin musulunci ake yi ne ko zamantakewan duniya, a ce dattawa zalla su ne za su jibinci abu kawai, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole sai da samari. Sannan samari su kuma zalla su jibinci al'amari babu dattawa, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole sai an haɗu duka biyu. Amma waɗannan su girmama waɗannan, waɗannan su ba da dama ma waɗannan, kowa ya tsaya a matsayinsa, kamar yadda kullum muke ambatawa. To shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da sunan wannan abin da aka samu ba tare da an wahala ba, ba tare da an yi yaƙi ba, sai ya kira shi fai'u. Shi kuma sunansa da Larabci kenan. Mafiya yawa da Hausa ma babu, ba su da wannan suna. Ai kaman ganima ce da ya ba da ganima, ya ba da wa ganima suna, ya ce ga yadda za a raba. Me ya sunan ganima da Hausa?
Sunanta ganima kawai.
Eh?
Ganimar kawai.
To ladan yaƙi, arzikin yaƙi, to fai'u fa kyautan Allah. In ka ce kyautan Allah, abubuwa da yawa za su iya shigowa ciki. To a taƙaice dai ga abin da Allah ya ce, wa ma afa Allahu ala rasulihi minhu, duk abin da Allah ya ba da manzonsa daga waɗannan mutane, su wane ne? Yahudawan Banun Nadir. Duk abin da Allah ta'ala ya ba da annabinsa, ya ba da manzonsa daga waɗannan mutane, to ya kamata ku sahabbai ku sani, fa ma awjabtum alaihi min khailin wala rikabin, to fa ba ku yi wahala a kansa na hawan dawakai ko kuma raƙuma ba. Ko akwai wanda ya je yaƙi akan raƙumi? An ce annabi ne kawai ya hau raƙumi. Ko akwai wanda ya je yaƙi akan doki? Balle ya kilemin ɗin wani abu. Mafiya yawa idan kun ji haka, to akwai hukuncin da Allah zai ambata ne a gaba. Tun da aya can baya ya ce wa qazafa fi qulubihim ru'ba, Tunda ai musulmi ma zanantum an yakhruju, su kuma wa zannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah. Amma me ya faru? Allah ne ya aiki, Allah da kansa ya zo ya diddiga su, ya jefa tsoro a cikin zukatansu, don ya zo musu ta inda ba su yi tsammani ba. To ashe idan an samu arzikin wannan yaƙin da ba a gwabza ba, to na Allah ne da manzonsa, sai kowa ya ja bakinsa ya yi shiru. Saboda in ba haka aka yi ba, an yi ne fa saboda mutanen yanzu, an yi ne saboda mutanen yanzu. Ko yanzu mu da muke zaune muke tafsiri muke abin nan, idan wani babban mai kuɗi ya kawo wata babban kyauta, an zo an fala, an ce ga takarda nan, an zo da jaka an ajiye. Ko dan an zo da jaka aka ajiye, duk za ku bar kallon mu ku koma kallon jaka. Mai yawa an duba takardar ce cafi, to fa tafsiri ya tashi. In ce akramakallahu, to gashi dai an turo takarda da naira miliyan 100, amma a ciki an ce miliyan 5 kacal na mai jan baki, 95 na mai fassara. Misali, ko da ke zai wahala masu wannan su a ce to miliyan 30 na mai jan baki yayi, miliyan 30 na mai jan baki, miliyan 90 na mai fassara.
70.
Oh, ba ku yadda ba kenan. Oh, akwai yan amin ko? Saboda yanzu da za a ba mu a zo a bayyana gashi an ajiye, to ba za ku iya haƙuri ba. Idan muka karɓa muka yi shiru, an zo da jaka, na ce maza a shiga da jaka gidana. Yan agaji sun raka ni ƙofa, na ce duk kuje, na gode, Allah ya saka da alheri. Can kuma zai ce akramaka Allah, shigo kai kalanka za ka shigo, shigo shigo. To zuwa washi gari in muka zo muka zauna, kaga kyamaramen ɗin nan ko ne ba wanda za ka gai. Sannan masu shirya benci da menene, wani ma sai an zuwa na ce masa da Allah zuwa, zai ce da sauran lokaci, da Allah ba za mu. To an ta samun maza, kowa zai sa ido. Shi yasa aka ce duk mutumin da ya samu kyauta ko ka samu wani alheri ba tare da kayi tsammani ba, ba aiki kai aka baka ba, Annabi ya ce masa Sayyidina Umar, karkaci kai kadai, karkaci kai kadai. Ya sa wani lokaci akwai ladan ido. Wanda ya ɗauko miliyan 100 ya kawo muku, shi zai yi wahala ba shi miliyan 100. Yana yi yiwa albashinsa bai wuce naira 100,000 ba. To ko ba komai ya kamata a ɗan rufe ido, percentage na miliyan 100 ɗin nan, in ba za a iya bayarwa gaba ɗaya ba, a ɗauki miliyan 5 dai a bashi. Saboda in ka ɗauki miliyan 5 ka baki, duk aikan da aka baki wannan zai daɗa ƙarfafa ki, ba zai je ya rage ba. Sannan kuma misali, na buga misali da mu ne domin ya zamo kiyasi, saboda nan gaba za mu zo mu yi magana dangane da masu alheri wanda ba sa waiwaye. Kun san da dama daga cikin malamai marowata ne, akwai fada amma ba aikatawa. To ba sai na ƙara sabon Allah ya kyauta. Na'am, wa ma afa Allahu ala rasulihi minhum, duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da manzonsa na dukiyar fai'u daga waɗannan mutane Yahudawan Banu Nadir, fama aujabtum alaihi, ba ku yi wahala a kai ba, min khailin, na dawakai, ko kuma wala rikabin, ko raƙuma, walakin sai dai, walakin Allah yusallitu rusulahu ala man yasha, walakin sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa yusallitu rusulahu ala man yasha, yana sallada manzanninsa ne bisa wanda ya ga dama. Dalilin da yasa aka ba da dama wa sahabban nan har suka zamo barazana ga Yahudawa saboda manzon Allah ne, ba domin shi ba da su ba za su iya da su ba. Ai da Allah ya ce manzanninsa, kowane manzo akwai taimakon da Allah ya masa. Kuma Annabi ya riga ya faɗa, ya ce ko ƙarshen duniya ne idan Dujal ya bayyana ina tsakaninku, ya ce zan muku maganin sa ni kadai.
Ni kaɗai na zan muku maganinsa. Amma fa idan Dujal ya bayyana bana nan, ya ce famru'un hajiju nafsi, ya ce kowa ya ta kansa. Annabi ya riga ya faɗa. Annabi yana nan, sahabbai sun samu sauƙi. Da manzon Allah baya nan, al'umman musulmi suka samu sahabi ko guda ɗaya a tsakaninsu, sun samu sauƙi. Idan babu sahabi, akwai wanda ya zauna da sahabi na annabi, balle a ce sahabban annabi, ana samun sauƙi. To haka mutane, idan an samu mutanen kirki a cikin, suna samun sauƙi. Idan babu mutanen kirki ko za su sha wahala. Shine wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ba domin mutanen kirkin da suke cikin mu ba, wallahi da an juya duniya, da an daɗe da halaka Najeriya. Amma saboda akwai mutanen kirki daga cikin mu, da yawan mu ba mu san su ba, ko ma ba mu san su ba, Allah ne ya san su, waɗanda suna addu'o'i ko a ɓoye ko a bayyane, kuma Allah yana karɓan addu'o'insu. Suna ba da haƙuri wa Allah. Mutane suna ɓarna, amma su idan suka je za su ba da haƙuri wa Allah, ko suna istighfari, ko suna karanta Qur'ani da sauran waɗansu ayyuka makamantan waɗannan. Shi yasa Allah yake sassauta mana. Yasa duk wanda ka gan shi alaman mutumin kirki ne, kar ka wulaƙanta shi, kar ka tozarta shi, kar ka ci mutuncinsa. Don ba haka ba, to za ka ɗauko alakakai, saboda in ya maka mummunan baki, to wannan zai bi ka, kuma za ka lalace har lahira, ba za ka ji daɗi ba, saboda ka taɓa na Allah. A yi taka zanzan. Walakin Allah yusallitu rusulahu ala man yasha. Sai dai Allah yana sallada manzanninsa ne. Kaga nan bai ce sahabbai ko kuma mutanen manzannin ba, manzanni kawai ya kira. Don haka wannan dukiya ta Allah ce da manzonsa. Wallahu ala kulli shay'in qadir, kuma Allah mai iko ne bisa dukkan komai. Saboda haka, tun da kun fahimci wannan dukiyar ta fai'u ce, Allah ne ya sallada, shi yasa aka same ta, to ga yadda za a raba ta. Allah ke ne mai rabawa. Mai Allah ya ce?
ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم، وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا، واتقوا الله، إن الله شديد العقاب.
To an riga an gama bayani. Wannan tsarin dukiya, Allah ta'ala ya ce ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura, duk abin da Allah ya ba da manzonsa daga ma'abota alƙaryu daban-daban, ba Banun Nadir kawai ba, kaman Fadar, abin da ya faru kenan, kaman Kaibara, abin da ya faru kenan, kaman Ummul Qura, abin da ya faru gare su kenan, kaman Yambo, abin da ya faru kenan, da sauran wurare daban-daban. Ba a yi yaƙi ba, amma aka samu dukiya mai yawa wanda ake kira fai'u. Allah ta'ala ya ce falillahi, wannan dukiyan ta Allah ce, wali rasuli, dukiyan ta manzon Allah ce, wali dhil qurba, dukiyan ta makusantan dangin manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan an kawo fali fali fali, wannan nasu ne. Dukiyan Allah a gina masallatai, a inganta jihadi, ko a gina makarantu. Ta manzon Allah, manzon Allah zai ɗauki abincin gidansa da hidimomin gidansa, tunda yana jagorantar mutane. To kaji inda aka samu albashi kenan. Sai ga gwamna yana jan kuɗi, yana jan kuɗi mai kauri, saboda gwamna yana gwamna zai je yana noma ne?
Na.
Gwamna yana gwamna zai je yana kiwo ne?
Na.
To a cikin baitul malin musulunci zai ɗauki albashinsa, amma zai ɗauka daidai gwargwado, banda zalunci. Ina fata an gane. Saboda haka cikin dukiyan fai'u annabi yake ɗaukan abincin gidansa na shekara guda.
Kamar yadda Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu ya bada bayani. Walizil qurba su ne dangin Annabi waɗanda ba sa cin sadaka, su ma za a ɗauka a basu, saboda tun da aka turo manzon Allah to danginsa ma suna da daraja. Amma waɗanda suka yi imani, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambace su, su ne walizil qurba. To kuma sai sauran mutane, wal yatama, sai marayu na kowaye ne, wal masakin, sai miskinai masu bukata kowane ne, wa ibn sabil, sai matafiyi waɗanda suke masu gaskiya, ba 'yan tuwa-tuwa ba. Allah ta'ala ya ce yayi haka ne kai la yakuna dulatan bainal agniya minkum. Allah ya wannan rabo ne saboda dukiyan kar ta kasance a tsakanin mawadata ne. Ko yanzu kasuwancin da ake a duniya, mawadata su suka fi samun riba, sauran talakawa su ake murkusa su, saboda kuɗin da kake rikewa ba bai ta kara ya karya ba. Amma wancan mai kuɗi yana zaune, sai ya duba wayansa, sai ya ce, "A alhamdulillah, yanzu yanzu na fa na samu riba miliyan 100." Kai kuwa ka je ka gama karaɗe kasuwanni gaba ɗaya, ka gagara samun riban 10,000.
Wallahi.
Sai yana kishin gida ya samu miliyan 100. Wani business ma kawai yana daddannawa, sai ya ce akwai an kira na tura miliyan 500 wani waje can, sai ya ji galalan, sai ya ce miliyan 500 ɗin nan fa ta koma miliyan 800. Wallahi ba imani kake da shi ba, zai kafirta shi a wajen. Dun tawaye za ka yi, ka ce kai, ka ce anya duniyan nan, sai in kana da imani. To shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rarraba waɗansu abubuwa. Ko gado ma Allah ta'ala ya rarraba ne, in ba haka ba masu ƙarfi su suke mamayewa. A ƙasan nan duk mutumin da ya mutu ya bar magadansa, masu ƙarfi su suke mamaye dukiyar, ba sa ba da sauran. Ba haka ba ne?
Haka ne.
Kaga an kauce wa hanyar Allah. Kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum. Eh, ina jin abin ya shafi wani ne ko shi yasa ya amsa. Wa ma atakumur rasulu, to ku saurara, tunda an ce yanzu dukiyan Allah ce da ta manzonsa, to kun ga sai hukuncin da Annabi yayi. In ku masu imani ne, duk abin da manzo ya zo muku da shi, fa ku zo ku, Allah ya ce ku karbe shi. Wa ma nahakum anhu fantahu, duk abin da ya hana ku ko bai ba ku ba, to ku hannu. Da wannan ne malamai suke kafa hujja akan cewa duk sunnan Annabi mu riƙe hannu biyu, duk abin da Annabi ya hane mu mu nisanta, saboda abin da manzon Allah ya faɗa na shari'a to kamar shari'ar Allah ce. Sannan kuma wattaqullah, ku ji tsoron Allah, inna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin ukuba ne. Wannan ya gwada duk wanda ya tawaye wa manzon Allah, to Allah mai tsananin ukuba ne. A can baya ya ce wa man yushaqillaha fa inna Allah shadidul iqab. Anan kuma ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullah inna Allah shadidul iqab. Saboda haka ko saba wa manzon Allah aka yi, to mutum zai shiga tsananin ukuba ranar takin alkiyama. To sai ayoyi na gaba, an kasa mana mutane gida uku a zamanin Annabi, haka suke gida uku. Sannan a kowane zamani za a iya samun kashi ɗaya daga cikinsu ko kuma kashi biyu. Kashi ukun da za a ambata mana nan gaba, su ma suna daga cikin wanda suka cancanci a basu fai'u: waɗanda suka yi hijira da mutanen Madina da kuma waɗanda suka biyo bayansu. Malamai suka ce waɗanda suka biyo bayan waɗanda suka yi hijira da mutanen Madina ila yawmil qiyama. Kaga mu ma za mu iya shiga ciki kenan. Amma ƙarin bayani sai darasin mu na gobe insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.